Azim. Alhamdulillah, za mu tashi kan karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin Kitabul Hajji, kuma muna cikin babi babu ɗawafil ƙarini, babi na ɗawaf da yake bayani akan ɗawafin wanda yake mai kirani, wanda ya haɗa hajji da umara. Muna cikin babin ko? Muje.
حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنهما أراد الحج عام نزل الحجاج بن الزبير.
Yake cewa wannan hadisin Kutaibatu bin Sa'idin kenan ya ɗaga shi zuwa ga Abdullahi dan Umara. Yake cewa wato hakika in ji Nafi'u yake cewa hakika Ibnu Umara ya nufin zai fita hakkin hajji a shekarar da Hajjaju ɗan Yusufa ya zo ga Ibnu Zubairi domin yaƙin Abdullahi bin Zubair.
فقيل له إن الناس كائن بينهم.
Wannan kamar yadda muka bayani jiya ko yawwa, bayan shi Mu'awiya ta ɗan Yazidu ɗan Mu'awiya ya mutu, to sai da ya zama a wannan lokacin sai da aka zauna kamar wata 2 babu wani amiri, babu shugaba. Aka zauna wata 2 saboda abubuwan da suka fara a wannan lokacin. To daga baya dai su dai mutanen nan Hijaz sai suka yi baya a gashi Ibn Zubair, kamar yadda muka bayani. Su kuma Misrawa da mutanen Sham sai suka yi mubaya ga shi Marwan bin Hakam. To bayan Marwan bin Hakam ya rasu ne, to kuma sai suka sa Abdulmalik bin Marwan. To a lokacin Abdulmalik bin Marwan ne shi wannan ya turo Hajjaju domin ya zo Maka don ya kashe Abdullahi bin Zubairi. Yawa, wanda a lokacin ma shi Abdullahi bin Abdul shi wannan Abdulmalik bin Marwana kusan sai da aka ɗau lokuta da dama ma ba a zuwa aikin haji, ya hana mutane aikin haji. Wadan kas in sun je aikin haji za su ga Ibn Zubair a Maka su yi masa mubaya'a. Shi Abdulmalik bin Marwana yi sai da ya hana aikin haji, aikin haji sai da yana wadan kun zo kasu Abdullahi bin Zubair mubaya'a. To daga baya kuma kaga da ya saki aikin hajjin za a zo, shine ya turo shi wannan tantirin wannan Hajjaju ya zo ya abin da zai yi a Maka, ya zo ya ta'addanci, ta'addancin da ba taɓa yin irinsa ba in ban da wancan Yazidu wanda shine ƙarshen ɗan ta'adda azzalimi, la ƙara masa la'ana.
فقيل له إن الناس كائن بينهم قتال وإنا نخاف أن يصدوك.
Wanda ya taɓa ahal baita ya ba mu saurara masa ba, lantana sai na Husaini yake ci ice. Faƙila lahu, sai aka ce da shi innan nasu haƙiƙa mutane, mu je mai kace?
كائن بينهم قتال.
Yace akwai yaƙi fa tsakaninsu.
وإنا نخاف أن يصدوك.
Yace mu muna shayin a ce sun tsare ka gabarin ɗakin Allah.
فقال لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
Sai Ibn Umar ya ce Ya ce ai koyi ya haƙiƙa Ubangiji ya faɗa cewa haƙiƙa koyi ya tabbata gare ku, kyakkyawan koyi a cikin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
إذا أصنع كما صنع رسول الله صلى الله عليه
Ya ce to in haka ya faru, yaƙi ya zo an tare ne, ya ce san aikata irin yadda na ga shugaba ya yi a zamanin Hudaybiya da aka zo za a shiga, Quraysh suka zo suka ce ba za a shiga ba. Ai kaga a nan Hudaybiya shugaba sallallahu alaihi wasallama ya warware daga cikin haramarsa. Ya ce to ni ma sai in yi haka, inda aka tsare ni sai in tsaya sai in warware.
نعم. إني أشهدكم أني قد أوجبت أمرة.
Sai Ibn Umar ya ce to shikenan, ni na shaidantar da kuma cewa ni na wajabta wa kaina umara, kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito da niyyar umara a zamanin Hudaybiya. Kaga umara aka fito ba a samu shiga ga harami ba, aka warware. To shi da ya fito da niyyar aikin haji ne, to sai ga to shikenan ba zan yadda shugaba in an tsare ni shikenan, ina ganin lamarin haji da umara duk ɗaya ne, sai dora wa kansa umara. Kaga da yana cikin babin ya alƙirani ne ko, kaga sai zama mai kirani kenan.
نعم.
Sun makaraja, sannan ya fita.
ثم خرج حتى إذا كان بظاهر البيداء.
Sannan ya fita har sai da ya zo waje da ake cewa Baida'u, sararin Baida'u.
قال:
Ya ce gaban Zulhulaifa kenan, sai ya ce:
ما شأن الحج والعمرة إلا واحد.
Ya ce to ai ina ganin sha'anin umara ma da hajji duk abu ne ƙwaya ɗaya.
أشهدكم أني قد أوجبت حجا مع عمرتي.
To na shaidantar da ku ni na wajabtar wa kaina hajji ma tare da umara.
وأهدى هديا اشتراه بكديد.
Shikenan shikenan ya koro hadaya, shikenan da ishtirahu da ya siyi wannan hayar a waje da ake cewa Kudaidu.
ولم يزد على ذلك.
Ya ce bai yi daɗi akan haka ba.
فلم ينحر.
Ya ce bai warware, bai soke hadayarsa ba.
نعم. ولم يحل من شيء حرم منه.
Ya ce kuma bai warware daga wani abu da ya haramta a gare shi ba.
ولم يحلق.
Ma'ana bai na muje.
ولم يقصر حتى كان يوم
Ya ce bai yi aski ba, bai datse gashinsa ba har sai da ranar sallah tukunna.
فنحر وحلق.
Sai a ranar sallah ya soke hadayarsa kuma ya yi aski, kaga ya warware da umarar da hajji lokaci ɗaya kenan.
ورأى أن قد قضى طواف الحج والعمرة
Ya ce kuma sai ya ga cewa ai ya biya ɗawafinsa na hajji da umara da ɗawafin da ya a farko.
بطوافه الأول.
Yawwa, shi ne nan suka ce ma'ana kaiwa da yi ɗawafin a nan suka ce sa'ayi kenan, kaiwa da kawo wadda yi a sa'ayi wanda ya ranar sallah. To ma'ana sai ga cewa daga nan ya warware da umarar da hajjin gabaki ɗaya, ya shigar da umararsa cikin hajjinsa, ya yi su a haɗe.
وقال ابن عمر: كذلك فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce Ibn Umar ya ce haka shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi. Na'am.
باب الطواف على وضوء.
Ya ce babi kenan, shi kuma wannan zai bayani akan halaccin yin ɗawafi tare da alola. Yawwa, wanda kuma sharaɗi ne gurin jamhurin malamai, in dai za ka yi ɗawafi to sai da alola tukunna, ba a yin ɗawafi sai an yi alola, don mutum ma sai ya tsarkaka daga tsarkin hadasi da na habasi, mutum sai ya suturte al'aurarsa, saboda hadisin Turmuzi da ya zo cewa a ɗawafi bilbaiti salatun, shi ɗawafi kamar sallah ne. Yawwa, shi yasa ba a yin sa sai da tsarki. Na muje.
حدثنا أحمد بن عيسى حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل القرشي أنه سأل عروة بن الزبير.
Yake cewa ya tambayi Urwatu ɗan Zubair.
فقال:
Ya ce ya tambaye shi ne game da mutum da yo harama da hajji, idan ya yi tsawafi to shin ya halatta gare shi ya warware ko kuma ba zai warware ba? Mutum ne da ya ɗauko harama da hajji, shine kamar ifradi kenan. To idan ya zo ya ɗawaful ƙudumi, zai ya ɗawaful ƙudumi shi ko ya yi sa'ayinsa na rukuni ko bai gabatar da sa'ayin ba, zai warware ko ba zai warware ba? To shine Urwatu ya ce.
نعم. فأخبرتني عائشة رضي الله عنها
Ya ce sai da Aisha ta bani labari, Allah ya ƙara mata yadda.
أن أول شيء بدأ به حين قدم أنه توضأ ثم طاف بالبيت.
Yake cewa farkon abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fara yin sa lokacin da ya zo Maka, annahu tawadda, cewa yayi alola, sun madafa bil baiti.
ثم طاف بالبيت.
To sannan sai je nan wajen, kaga babin yana magana ne akan at-tawaf ala wudu'in. To a farko sai yake cewa, in ji Urwatu, sai da Aisha ta bani labari cewa farkon abin da shugaba ya fara yi da shi lokacin da ya zo da zai yi dawafi alwudu shine alola. To shine malamai suka ce to a nan wajen ba zai zamo hujja akan cewa sharaɗi ne in za a fara aikin hajji, in za a fara dawafi sai an yi alola ba, sai ka haɗa wannan da hadisin da yake cewa huzu anni manasikakum, ruwayar Muslim, sai ka haɗa tukunna, tunda shugaba ya ce ku zo ku riƙi yadda ake aikin hajji a wajena, tunda aka ga ya alola, to shi kenan, to ka tabbatar cewa sai an yi alola kenan ɗawafi. Na muje.
ثم طاف بالبيت.
Sannan shugaba ya zo ɗawafi a nan Ka'aba.
ثم لم تكن عمرة.
Ya ce ɗawafin da ya yi Lam takun umratan ko umratun, duk zai ɗauka. Yawa, ɗawafin da ya yi da ya zo ya warware, wannan warware ɗawafin da yi bai zamo umara ba wanda ya warware daga cikin harami, bai warware daga cikin harami ba, shine bai zamo umara ba.
ثم حج أبو بكر رضي الله عنه.
Ya ce daga baya kuma sai Sayyidina Abubakar shi ma ya zo ya hajji.
وكان أول شيء بدأ به الطواف
Ya ce farkon abin da ya fara da shi, shi ma sayyidina Abubakar da ya zo, shine ɗawafi.
ثم لم تكن عمرة.
Ya ce shi ma ɗawafin nan da ya yi bai mai da shi umara ba wadda zai warware, bai warware ba.
ثم عمر رضي الله عنه
Sannan kuma shi ma sai na Umar ya zo ya hajji, shi ma kwatancin haka, irin yadda sai na Bakari da ya fito da niyyar aikin haji, da zo ya ɗawafi ya sa'ayi, shi ma bai warware ba.
نعم. ثم حج عثمان رضي الله عنه.
Ya ce sannan kuma daga nan kuma sai Sayyidina Usmani ya zo ya hajji, shi ma kwatancin haka.
فرأيته أول شيء بدأ به الطواف.
Ya ce sai daga farkon abin da ya fara yi shi ma da ya zo maka shine ɗawafi.
ثم لم تكن عمرة.
Ya ce shi ma kuma da ya zo ɗin bai mai da wannan umara da ya zamo ya warware ba.
ثم معاوية وعبد الله بن عمر.
Ya ce to daga bayan sai a lokacin imara ta Mu'awiya ɗan Abu Sufiyana, shi ma ya zo ya hajji, da Abdullahi bin Umara, shi ma ya zo ya hajji.
ثم حججت مع ابن الزبير.
Ya ce sannan kuma na zo ne hajji tare da Abdullahi ɗan Zubairi, ko kuma ma abi Az-Zubair bin al-Awwami, ya zo wata nusu har haka.
وكان أول شيء بدأ به الطواف.
Ya ce shi ma kowa farkon abin da ya fara yi shine ɗawafi.
ثم لم تكن، نعم.
Da ya ɗawafin kuma wannan ɗawafin nasu bai zamo umara wadda zai warware ba, bai warware ba.
ثم رأيت المهاجرين والأنصار يفعلون ذلك.
Ya ce sannan sai na ga muhajirai da Ansarawa su ma abin da suke yi kenan.
ثم لم تكن
Shi ma dai lam takun umratun.
ثم آخر من رأيت فعل ذلك ابن عمر.
Sannan kuma ƙarshen wanda na ga ya aikata wannan shine Ibnu Umara.
نعم. ثم لم يذكرها عمرة.
Shi ma bai warware ta ba. Yawwa.
وهذا ابن عمر عندهم.
Fala ya ce to yanzu ga Ibnu Umara nan a gurinsu, ba za su tambaye shi ba.
فلا يسألونه.
Ba za su tambaye shi ba.
ولا أحد ممن مضى.
Ko kuma ɗaya daga cikin wanda ya wuce daga cikin salafu, duk ba za su tambaye su ba, ba za su duba su gani ba.
ما كانوا يبدأون بشيء حين يدعون أقدامهم من الطواف بالبيت.
Ya ce dukkaninsu ba su zamo suna fara yin wani abu ba lokacin da suka shigo da diddigensu harami saboda yin ɗawafi, ba su zamo suna fara yin wani abu ba in ba shi ɗawafi ba. Ma'ana ko tahiyyatul masjid ba sa yi, ba sa shagala da komai in ba ɗawafi ba, suna shigowa cikin harami.
ثم لا يهلون.
Sannan kuma ba sa warwarewa daga haramarsu.
وقد رأيت أمي وخالتي حين تقدمان لا تبتدئان بشيء.
Shi dai Shi dai Urwatu ɗan Zubairu, kasan Urwatu nan babban malami ne fa. Yawa, yana daga cikin fuqaha saba'a, wannan manya-manyan malaman Madina guda bakwan nan, da shi da Sa'idu dan Musayyabu ko da su Salimu dan Abdullahi bin Umara, ga sanin da su bakwai ne. Kuma ita kuma Asma'u kaga yar sai da Aisha ce, duk 'yan sai da na Abubakar ne, uwa ɗaya uba ɗaya suke. To shi sa kaga a nan ya ce babata ta bani labari, yana nufin ita Asma'u ɗin kenan, wannan zatin na ɗaƙai ne. Na'am, ita ta ba da labari anna, kaga sai bai ce babata ta bani labari da babata ba. Mu a nan wajen yar uwa ko kanwar uwa ai muna ce musu uwa ko? A'a. Khala sunanta. Yawwa, khala sunanta. Yawwa, saboda a shari'a yana daga cikin babban laifi ka dangana kanka da wanda ba shi ya haife ka ba. A shari'a ba a yi. Shi sa kaga za mu zo shi a wannan littafin inda yake cewa dangana zuwa wani babansa. Ga babanka sai ka ce ai wani shine babana.
To wannan aljanna ta haramta a gare shi, saboda yana cikin maƙasudu na shari'a kiyaye nasaba. Shi yasa ba a yi ko wani shehinka ne ko wani ubangidanka ko yayanka ya riƙe ka, idan za ka ambaci sunanka faɗi sunan babanka, wane wane, shi wannan yaya ka ce masa yaya ba baba ba. Yawwa, shi ne abin ko mace da mijinta ba kya faɗa ki ce ai wane, a'a, kowa a kira shi da sunan uga. Ikrimatu babansa shine tsinanne ne, korarre ne gurin Allah, Abu Jahal. Amma wa musamman an fi samu a cikin irin wannan, kana da wani shugabanka to sai ka ce wane wane, ka dangana kanka da shi. A'a, ba a yin haka, saboda akwai haɗari cikin wannan. Yawwa, akwai haɗari cikin wannan, mutum sai ya kiyaye. Balantana kuma gidan shugaba, mutum ya san shi bai dangani zuwa gidan shugaba bai dinga danganta kansa ga gidan shugaba. Shi ya san ba sharifi ba ne, ya dinga kiran kansa sharifi, to wannan ya fi komai ma haɗari. Saboda faɗin shugaba, man kazaba alaihi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari, duk wanda ya min ƙarya da gangan to wannan wajen zama zai tashi a gidan a wuta. To mu dinga kiyayewa. To ya ce babata ta bani labari cewa ta ɗauki harama da ita da ƴan uwarta, wasu Zubairu da Zubairu babansa kenan ko, wa fulanin wa fita ce da wane da ya ce da wane da wane duk sun ɗauki harama da umara.
نعم. فلما مسه الركن حلوا.
Yayin da su suka shafi ar-rukunul yamani, to kuma shikenan sai suka warware daga harama su, saboda sun ɗauko harama ne da umara.
نعم. باب وجوب الصفا والمروة قيل من شعائر الله.
Babi kenan shi kuma nan wajabcin Safa da Marwa, da cewa an sanya shi yana daga cikin alamun addinin Allah. Yawwa, shi Safa da Marwa, na'am, wanda yana daga cikin rukuni shi Safa da Marwa a gurin Imamu Malik da Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i, in ban da shi Abu Hanifa. Shi Abu Hanifa a gurinsa ne shi sa'ayi ba rukuni ba ne, shi a gurinsa wajibi ne. Don haka shi a gurin Hanifa ba ko ba a yi shi ba ana yin jabarinsa, ana iya ba da jini a yanka dabba. To amma dai kusan dai mafi yawan malamai wayannan ƙwaya ukun duk sun tafi akan cewa rukuni ne. Na'am.
نعم. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال قال عروة سألت عائشة رضي الله عنها
Na'am. Ya ce Urwatu ɗan Zubairu ya ce na tambayi sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
فقلت لها أرأيت قول الله تعالى
Ya ce sai na ce da ita, ki bani labari yanzu faɗin Ubangiji da yake cewa inna
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف.
faman hajjal baita. Ya ce yanzu faɗin Allah da yake cewa haƙiƙa Safa da Marwa suna daga cikin alamun addinin Allah. Yanzu wanda ya hajjinci ɗakin Allah
نعم.
ko ya yi umara, fala junaha alaihi ay yatawafa bihima. Ya ce ai babu laifi a kansa in ya je ya ɗawafi a gare su, babu laifi gare shi ya ɗawafi, ma'ana ya kaiwa da komowa tsakanin Safa da Marwa ɗin. Muje fa wallahi.
فوالله ما على أحد جناح ألا يطوف بالصفا والمروة.
To shine sai Urwata yake ja, to kaga a shi kenan babu laifi ma akan mutum in ma bai kai ma da komowa akan Safa da Marwa ba kenan, tun daga abin da Allah ya faɗa, faman hajjal baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihi ma, babu laifi a kansa. To ashe kenan in ma baka yi ba sa'ayin kenan babu laifi. Shi abin da shi wato shi Urwat ya fahimta kenan.
نعم. قالت بئس ما قلت يا ابن أختي.
Sai ta ce a'a, tur da abin da ka faɗa ya kai ɗan ƴar uwata. Ka zai bata ce ɗana ba, sai ta ce ya kai ɗan ƴar uwata. Na'am.
إن هذه لو كانت كما أولتها عليه كانت لا جناح عليه ألا يتطوف.
Ya ce to ai wannan da a ce kamar yadda ka fahimci wannan ayar ne, da sai ya zamo da ba haka za a ce ba, da sai a ce la junaha alaihi Allah ya tsawafa bihi ma, babu laifi a gare shi in ma bai yi dawafin ba, ai da haka za a ce.
ولكنها أنزلت في الأنصار.
Kasan sai da Aisha ihiya ce. Yawwa, a cikin matan shugaba sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya babu malama irinta.
Yawa, shi yasa kusan rabin wato abubuwa na addini ga baki ɗaya duk gurin sai da Aisha aka same shi. Na'am, Allah ƙara musu yadda. To mu je. Walakin na
ولكنها أنزلت في الأمصار كانوا قبل أن يسلموا يهلون بمناة الطاغية.
take cewa to ita wannan ayar take cewa wannan ayar ta sauka ne a cikin sa'anin Ansarawa, su mutanen Madina, tun kafin su musulunta, idan za su taho aikin hajji suna yi harama ne ga gunkin Munatu. Ba ana cewa labbaika Allahumma labbaika ba, ka amsa wa kiran Allah. To su sai su in sun ce labbaika din sai su faɗi gunkin Munatu, wasu amsa gunkin Munatu. Saboda in sun to aikin hajjin sai a zo gurin gunkin, sai a zo a dinga shafansa. Na'am, suna abubuwan su dai na shirku na wannan lokacin. Allati kanu ya abuduna ha indal mushallali.
التي كانوا يعبدونها عند المشلل.
Gunkin da ya zamo suna bautawa yana nan waje da ake cewa Mushallalu.
فكان من أهل يتحرج أن يطوف بالصفا والمروة.
Ya ce sai ya zamo cikinsu duk wanda ya ɗauko harama yana ƙyamar ya zo ya yi sa'a ya kai ma da komowa tsakanin Safa da Marwa.
فلما أسلموا سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك.
To yayin da suka musulunta sai suka tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama game da wannan.
قالوا يا رسول الله، إنا كنا نتحرج أن نطوف بين الصفا والمروة.
Sai suka ce ya shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka ce ai mu muna kyamar wato mu zo mu kaiwa da komowa tsakanin Safa da Marwa bayan sun musulunta.
فأنزل الله تعالى.
Sai Allah ya saukar da wannan inna safa wal marwata min sha'airin layi, in ji sayyida ta ce kaji dalilin saukar ayar.
قالت عائشة رضي الله عنها:
Sai da Aisha take cewa wa sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam at-tawafa bayyin.
صلى الله عليه وسلم الطواف بينهما،
Hakika shugaba ya sunnanta yin dawafi tsakanin yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
فليس لأحد أن يترك الطواف بينهما.
Don haka baya kamata ga wani ya yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
ثم أخبرت أبا بكر بن عبد الرحمن.
To shi Ibn Shihab Zuhuri kaga a wannan hadisin ya kaɓa hadisin gurin Urwatu. To daga baya sai zo ya bawa Abubakar bin Abdurrahman, shi kenan bin al-Haris, sai ya bashi labarin abin da wannan hadisin na sai da Aisha.
نعم. نعم. فقال إن هذا لعلم ما كنت سمعته.
Sai ya ce a wannan ilimi ne kai wanda ban taba jinsa ba.
نعم. ولقد سمعت رجالا من أهل العلم يذكرون أن الناس
Sai shi Abubakar bin Abdurrahman ya ce to amma na ji wasu mazaje daga cikin ma'abota ilimi suna yazkuruna, suna ambata cewa su mutane
أن الناس إلا من ذكرت عائشة ممن كان يهل بمناة كانوا يطوفون كلهم بالصفا والمروة.
sai istisna'in wannan daga cikin mutanen ta ce an ba ma'abota ilimi suna ambata cewa wasu mutanen fa, sai ta ce amma banda wanda sayyada Aisha ta ambata wanda suke yi harama zuwa ga shi wannan gunki nasu na Munatu.
نعم. نعم. فلما ذكر الله تعالى الطواف
Kanu ya dufu na ko sun kasance suna ɗawafi dukkaninsu a Safa da Marwa.
فلما ذكر الله تعالى الطواف بالبيت
Yayin da Ubangiji ya ambaci ɗawafi a nan ɗakin Ka'aba, walan ya zukuru Safa wal Marwata, bai ambaci Safa da Marwa ba a cikin Alƙur'ani.
قالوا يا رسول الله،
Sai suka ce ya ma'aikin Allah,
كنا نطوف بالصفا والمروة،
mu muna yin ɗawafi a Safa da Marwa.
وإن الله أنزل الطواف بالبيت ولم يذكر الصفا،
Ita kuma Ubangiji ya ambaci ɗawafi a Ka'aba amma bai ambaci Safa da Marwa ba.
فهل علينا من حرج أن نتطوف بالصفا؟
To a ko laifi gare mu idan mun je mun sa'ayi tsakanin Safa da Marwa?
فأنزل الله تعالى:
Sai Allah ya saukar da wannan ayar inna safa wal marwata min sha'airillahi.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، الآية.
To a karanta ayar har ƙarshe.
قال أبو بكر:
Sai shi Abubakar bin Abdurrahman ya ce
فأسمع هذه الآية نزلت في الفريقين كليهما.
ita yake cewa to ina zaton wannan ayar inna safa wal marwata ta sauka ne akan wa'annan jama'a guda biyu, akan wa'ancan da suke zuwa suke yi harama ga shi Manatu, da kuma su wa'annan wa'anda da Alƙur'ani ya zo umarni da ya umarni da yin dawafi, wal yatawafu bil baitil atiqi. Ba su ji an faɗi Safa ba, suka ce to ko ba za su yi ba ne.
Allah ya saukar da kuma inna safa wal marwa min sha'irin layi, sai ya ce ina tan duk wannan aya ta sauka ne akan wa'annan tawaga ƙwaya biyu. Yawa, ko dai wa'ancan ansarawan ko dai wa'annan, wanda kuma al'ada alqur'ani ne ana samun irin haka, kaga aya ɗaya ta zo amma sai ga sababin saukar ayar ba abu ne ƙwaya ɗaya ba, da yawa ya zo a cikin haka. Za ga masu ilimin ulumul qur'ani suna bayani akan haka ko kamar yanzu aya na ya ayyuhan nabi'u lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Kaga shi ma suna faɗan sababin saukata, ana akwai maganganu, wasu su ce ai ta sauka ne akan wannan magafir ɗin nan da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake amfani da shi, wanda ya ce ya haramta wa kansa alaihi salatu wassalam. Wasu kuma kaji sun faɗi kissar cewa ita Mariyatul Qibdiya, abin da ya faru shugaba ya ce ya haramta wa kansa ita Mariyatu. To da yawa ayoyin Alkur'ani ana samun irin wannan. Yawa, shine kaga can a cikin diwani akwai da shi yake cewa na'ilatin ta'awi asafun mudammarun da a hasu buru ko shine yake cewa. To kaga nan wajen duk dai bayani ne akan su wa'annan ansarawan, yadda an ce shi dutsen Safa da Marwan an ce akwai gunki akai, akwai Na'ila da Isafu, ɗaya yana kan Safa, ɗaya yana kan Marwa. To tun a jahiliya idan sun zo za su yi aikin haji na jahiliya, idan mutum ya zo wajen sa'ayi sai zai shafi gunkin nan, in ya je kan Marwa sai ya shafi ɗaya gunkin. To da musulunci ya zo sai suke kyamar su zo su dinga yin wannan, saboda kai tuno musu kuma da abin da ya wuce. To sai Allah ya saukar da wannan ayar. Allahu alam kuma. Na'am.
نعم.
Fillazina, a cikin wayannan kanu ya taharrajuna muje
أن يطوفوا في الجاهلية
suke kamar su dawafi a jahiliya tsakanin Safa da Marwa.
والذين يطوفون ثم تحرجوا أن يطوفوا فيهما.
Da kuma wayannan da suke dawafi amma suke kyamar su yi dawafi su sa'ayi su tsakanin Safa da Marwa a cikin musulunci.
من أجل أن الله تعالى أمر بالطواف
Saboda Ubangiji ya yi umarni da a yi dawafi a ɗakin Ka'aba. Wala yamzkur Safa, bai ambaci Safa ba kamar yadda muka ambata.
حتى ذكر ذلك بعد ما ذكر
Har sai da ya ambaci wannan bayan abin da ya ambata na bayan ya ambaci dawafi a nan Ka'aba, shine faɗin sa wal yatawafu bil baitul atiqi.
بعد ما ذكر الطواف.
Shi yasa suka ce ita ta fara sauka, wal yatawafu bil baitul atiqi, sannan kuma inna Safa wal Marwa ita ma kuma ta zo ta sauka daga baya. Shikenan, ƙarshen babin kenan ko? Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Ara annabi wasila, ara shi karama yadda rahama ga shehi. Allah ka jibinci lamarinmu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama da muna malamata albarka. Alhamdulillah.